أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon masu girma, muna yi muku barka da warhaka, barka da wannan lokaci, tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da ƙara taya 'yan uwa musulmi juyayi waɗannan kwanuka da muke ciki na Ashura, na juyayin kisan da aka yi ma jika manzo sallallahu alaihi wasallam. Da fatan Allah ya ƙara la'antar waɗanda suka sabbabar ko suka aiwatar da ita shi wannan waƙi'a ta Karbala, tare da tabbatar da digadiganmu a kan wannan turba ta Imam Hussein alaihi salam har zuwa ƙarshen rayuwarmu insha Allah. Tare da cikin farin cikin sake kasancewa tare da ku a wannan fili namu mai albarka na Hasken Rayuwa, wanda yake zuwa muku daga wannan tasha tamu ta Alwilaya TV Hausa. Muna fatan insha Allah za ku kasance tare da mu a filin namu kamar yadda kuka saba a koda yaushe. To alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, babban bakon wanda ke gabatar da shirin a kullum, wato Sheikh Abdulrahman Adam, yanzu haka muna tare da shi a cikin filin, ya samu daman karasowa. A karmakalla, muna yi muku barka da warhaka.
Barka da malam.
To barkanku da hanya wa sannan mu dai. To insha Allah, masu kallon masu girma, idan ya kasance kuna bibiyar mu ko na ce kuna tare da mu a wannan fili namu mai albarka, malam yana magana ne akan maudu'in mu shine nan dalala, wanda ya kawo mana nazariyoyi guda uku wanda suke magana akan lafazi da ma'ana. A zaman da ya gabata malam ya mana bayanin ita nazariya ta farko da ta biyu. Muna nazariya ta uku, wacce ita ce yadda aka samar da alaƙa tsakanin shi lafazi da ma'ana. Sai zanto cewa muna wannan matsala ɗin, ko na ce muna wannan nazariya ɗin, sai zanto to lokaci ya mana halinsa. Amma muna fatan masu kallon mu za su gyara zama domin kasancewa tare da mu ko kuma domin ci gaban shi wannan karatu da malam yake gabatarwa insha Allah. To akaran kalla, za mu dawo zuwa gare ku domin ɗaurawa daga yadda muka tsaya insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Yahya, kamar yadda kuka ambata, muna cikin gabar da malam yake kawo mana nazariyoyi guda kusan uku waɗanda suke ƙoƙarin bayyana mana yadda aka samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana. Wanda ita wannan gaba ɗin ta uku ta da take magana akan yadda aka samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana tana daga cikin nukuta ta biyu wadda ya kasance malam yake so ya bayanin ta a cikin nukutar da yake so ya bayyana ma'anar dalala. Wanda idan ban manta ba ya yi mana bayani akan nukuta ta farko, ita ce abin da ya shafi alwada'u. Wanda shi alwada'u shine ya kasance an samar da lafazi wanda za a sa shi akan ma'ana ta yadda ya kasance idan an ambaci wannan lafazi din sai ya kasance an hakaito wannan ma'anar da ya kasance wannan lafazi din yana yin nuni akan wannan ma'ana din, wanda hakan yake fito da haƙiƙanin ma'anar dalala. Idan wannan amaliya din ya kasance ta haƙaƙu, wannan aikin ya kasance ya haƙaƙu, to sai ya kasance ma'anar dalala ta fito fili, wadda take da ma'anar cewar wani kusanci ne wanda ya kasance tsayayye tsakanin lafazi da ma'ana, ta yadda zai kasance idan aka ambaci lafazi zai kasance misali in aka ambaci lafazi zai kasance an hakaito ko kuma an sawwaro ita wannan ma'ana din, ta yadda zai kasance mai sauraro zai kasance zihininsa ya yi intikali daga ma'anar lafazi ko kuma daga jin sautin da ya na lafazi zuwa ga wannan ma'ana ɗin. Wannan ita take da ma'anar menene dalala, wadda take zuwa bayan menene alwada'u ya haƙaƙu. Wanda bayan wannan marhala ɗin sai ya kasance kuma mu je muna sai a zo ga marhalar da muke ciki, wadda ita ce marhalar ta yaya aka samar da Wannan lafazi ɗin akan ta yadda ya kasance idan an ambace su za a haikaito wannan ma'ana ɗin, har ya kasance yana zama lafazi sababi na cewar ko kuma dalili na cewar idan aka ambace shi to dole ya kasance misali an hakaito ma'anar da ya kasance yana ɗauke da ita. Wanda kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya a satin da ya gabata, yana da kyau mu tunatar da kawo kanmu cewar duka wannan bahasin da malam yake yi, wanda yake yi akan ainihin ma'anar ita dalala ɗin, wanda ya kasance take da akwai nukuta uku a cikin ta na cewar alwada'u shine yadda aka samar da lafazi akan ma'ana, da kuma yadda aka samar da wannan lafazi din akan ma'ana, da kuma marhala ta uku ta ƙarshe wadda ita ce za mu zo gare ta, yadda wannan lafazi din ya haƙƙaƙu akan wannan ma'ana din. Duka bahasi din yana zuwa ƙarƙashin menene? Yana zuwa ƙarƙashin bahasi na dalilin shar'i na lafazi. Wanda wannan dalilin shar'i na lafazi din a ɓangaren dalili ko kuma adilla muhraza wadda ta kasance sawa'un qat'iyya ce ko kuma naqisa ce, dalilin qat'i ne ko kuma dalilin naqis ne, wanda ake ƙoƙarin ya kasance ta hanyar sanin ita wannan dalala din, sanin asalinta da yadda ake amfani da ita a cikin nassi ko kuma a cikin lafazi domin a gane irin saƙon da shi lafazi ɗin ko kuma ma'anar da shi lafazi ɗin yake ɗauke da ita. Dukkan natijar da ake so a kai gare ta shine a fahimci nassi ko saƙo da ya zo daga gurin shari'u wanda yake ɗauke da wani saƙo ko kuma wata ma'ana wadda wannan ma'ana ɗin take bayanin hukuncin wata mas'ala da ake so a san menene hukuncinta, wa sawa'un ana so a san hukuncinta ne na cewa gurin yi ne ko kuma gurin bari ne. Wannan shine natijar bahasin da malam yake so ya kai gare shi ta hanyar sanin dalala ita akan kanta cikin wayannan nukat ɗin guda uku, da wada'u, da yanda aka samar da wada'u akan lafazi, da kuma afwan na'am, da yanda aka samar da wada'u shine lafazi aka samar da shi akan ma'ana, da kuma kaifiya hanyar da aka ba aka samar da wannan lafazi din akan wannan ma'ana din, da kuma yadda aka tabbatar da lafazi akan ma'ana ta yanda ya kasance ana marhala ta ƙarshe kenan, wadda ita ce marhala ta isti'mal. Bayan an yi bahasi akan ita wannan dalala din a cikin wa'annan nukat din guda uku, kuma sai kuma malam ya ce zai zo ya ƙara yin bahasi akan abin da ya shafi hujjiya ko dalilin da ya bawa ita wannan dalala din hujjiya ko dalili da har za a iya amfani da ita gurin sanin ma'ana ko kuma saƙon da yake cikin lafazi ko kuma matani wanda ya kasance ya zo daga gurin shari'u, ta yadda zai kasance an ɗauki wannan ma'ana ɗin ko kuma an ɗauki wannan saƙo ɗin gurin ɗabbaƙa shi akan hukuncin sanin wata hukuncin da ake so a sani na wata mas'ala, gurin yi a yi, gurin bari a bari. Wannan shi ne asalin dalilin da ya kawo mu har zuwa wannan gaba din, wanda idan shi kamar yadda Malam Yahaya malamai suka sha ambata muke hakaitowa, shi bahasi din usul yana tafiya ne kamar za a iya cewa musalsal ne, ta yadda zai kasance idan aka zo wata gaba zai kasance babu laifi a rinka tunatar da kawuka cewar fa ga inda aka baro. Don haka sanin inda aka baro ko kuma sanin inda aka faro shine zai taimaka cewar kan mu manta ga natijar da ake so a kai gare ta. Wanda a cikin ita wannan nukuta ɗin ta biyu ta a cikin bahasi na dalala, bayan ya gama mana bahasi akan wada'u wanda yake samar da yanda aka samar da lafazi akan ma'ana, ta yadda aka ambaci lafazi din zai kasance an zihni ya tafi izuwa, zihnin mai sauraro ya tafi izuwa ga wannan ma'ana din. Nukuta ta farko kenan. Nukuta ta biyu da muka kwana a cikin ta a zaman da ya gabata shine cewar to ta yaya aka samar da wannan lafazi din ga wannan ma'ana din, ta yadda idan aka samar da, in aka ambaci lafazi za a hakaito ko kuma za a tunano ita wannan ma'ana din, da ma'anar cewar zihini zai yi intiƙali daga wannan lafazi din da ya ji zuwa ga wannan ma'anar da zai kasance wannan lafazi din yana ɗauke da ita. Nazariya ta farko ko kuma jiha ta farko suka ce shi lafazi din da shi akan kansa bai ma huwa shi yake kaiwa zuwa ga wannan ma'ana din. Bi ma'ana maza babu wani wanda ya ɗora wannan lafazi din akan wannan ma'ana din, shi lafazi din akan kansa ya kasance ya kai ga wannan ma'ana din. Sannan kuma idan aka ambace shi, shi akan kansa yake jan ko kuma yake intiƙalin Zihinin mai sauraron sa, mai sauraron wannan lafazi din ko kuma wanda ya ji wannan lafazi din zuwa ma'anar da ya kasance lafazi din yana ɗauke da ita.
Lafazi ɗin. Na'am.
Shine suka ce zatiya ce da ma'anar menene? Sababiyya zatiya da ma'anar cewar lafazi din sababi ne wanda yake sawa a hakaito ko kuma a tunano ma'anar da ya kasance yana ɗauke da ita. Shi ne suka bashi da ma'anar sababiyya. Zatiya da ma'anar cewar shi lafazi din shi akan kansa yake kai sami shi mai sauraro din zuwa ga wannan ma'ana din ba tare da cewar menene wani ne ya saka ba, ja'il ne ko wadi' ne ya kasance ya saka wannan lafazi din akan wannan ma'ana din.
Ma'ana ɗin.
Wannan ita ce nazariya ta farko wanda ya kasance malam ya ambata mana kuma ya tsaya akan ta, yayi mana bayani daidai gwargwado, wanda a ƙarshe ya zo da ishkali ko da tambaya cewar idan har ya kasance haka ne, cewar me, cewar lafazi shi yake kai sami'u ko kuma zihinin mai sauraro zuwa ga ma'anar da ya kasance lafazin yana ɗauke da ita, to ta yaya saboda me ya kasance wanda bai san luggar da aka yi amfani da ita ko kuma na'am yaren da aka yi amfani da shi gurin wannan ambato ɗin na lafazi ɗin da ya kasance yana ɗauke da ma'ana ɗin ba, ya kasance baya iya hakaito ma'anar ba har sai ya kasance ya san wannan lugga ɗin ko kuma ya san wannan yare ɗin.
Ta farko. Na'am. Zuwa ga ma'ana. Na'am.
Kamar wanda bai san Hausa ba, Malam Yahaya, ta yaya zai fahimci cewar lafazi na littafi yana ba da wannan ma'anar majmu'a ɗin wannan takaddu ɗin da aka yi musu bango?
Na'am. Wannan ma'ana. Takarda. Na'am.
Idan har ya kasance lafazi shi akan kansa shi yake kaiwa ga zuwa ga ma'ana, to zai kasance kenan natijar da za a kai gare ta wanda bai san lugga ta Hausa ba ko kuma bai san yare na Hausa ba, idan aka ce masa littafi, to shi wannan lafazi din shi akan kansa ya kai zihinin mai sauraro zuwa ga ma'anar wannan littafi din da ma'anar cewar menene shine tattaruwar wa'yansu majmu'a ta wa'yansu takaddu wa'anda ya kasance suna tare da wani kwaba ko kuma wani bango wanda ya kasance ciki akwai rubutu da makamantan ire-iren wannan, shi yake ba da ma'anar ahsantu.
Ma'ana. Na'am. Littafi ɗin. Na'am. Na'am. Bango. Na'am. Littafi.
Amma idan ya kasance har ba haka ba ne, in ya kasance har ba haka ba ne, to zai kasance wannan lafazi din ba shi da ma'anar zatiya ko kuma ba shi da ma'anar sababiyya zatiya wanda ya kasance yana kaiwa shi akan kansa yake kaiwa zuwa ga wannan ma'ana din.
Ma'ana ɗin. Na'am.
Ta yadda ya kasance wanda bai san wannan yare din ba, idan har ana so zihininsa wato mai sauraro kenan ya yi intiƙali bayan an samu iktirani na tsakanin lafazi, an samu kusanci na tsakanin lafazi da ma'ana, to zihininsa ya yi intiƙali da ma'anar ya tafi daga lafazi zuwa ma'ana din, ya kasance ya tafi ne kai tsaye shi mai zihinin mai sauraro din, ta yadda ba shi da haja, ba shi da buƙatar ya kasance sai ya san ita wannan lugga din.
Na'am. Da ma'ana.
Sai ke ce wanda zai kasance misalin kamar abin da ya shafi menene, abin da ya shafi rana da zafi, ta yadda zai kasance ita ranar ita a kan kanta take ba da wannan ma'anar menene wannan zafi ɗin, wanda ba a luggance ba, a ita hiya bima hiya hiya, ta yadda kasance ana ambatanta da kowane irin yare ne zai kasance menene wannan ma'anar zafi ɗin ya zo.
Na'am. Zafi ɗin. Na'am.
Ko kuma idan aka ce dare, to shi a kan kansa yake ba da ma'anar cewar akwai duhu, shi a kan kansa.
Akwai duhu. Na'am.
Allahumma illa kawai shi wancan ma'ana bambancin su da wannan ma'ana ɗin ta lafazi da ma'ana, cewar shi lafazi da ma'ana ya kasance abu ne wanda ya kasance a zihini, shi kuma abin da ya shafi rana da zafi ko kuma duhu, ko kuma afwan rana da zafi ko wuta da zafi ko kuma rana da haske ko kuma duhu, dare da duhu, shi kuma abu ne wanda ya kasance menene a bayyane yake ko kuma a zahiri yake.
Da haske. Na'am. Wuta da zafi, rana da haske. Na'am. Na'am.
Wannan iskali din ya kasance malin ya kawo, wanda ya kasance iskalin sai ya kasance a muhallinsa, ta yadda ya kasance waɗanda suka tafi a wannan ɓangare din ko kuma a wannan nazariya din ba su da amsar wannan iskali din da ya kasance malin ya kawo musu.
Nazariya ɗin. Na'am.
Idan har ya kasance ba su da amsa, natijar da za a kai gare ta, wannan alaƙar lafazi da ma'ana ba za ta kasance alaƙa wadda ta kasance menene zatiya ba ce.
Sababiyya zatiya ba. Na'am.
Saboda in har ya kasance haka, to zai kasance misali natijar da za a kai ta za ta kasance menene ba a mahallinta take ba. Nukuta ta biyu shine sai suka ce a'a, ba sababiyya zatiya ba ce. Abinda suka fara zuwa da shi sai suka inkarin hanya ta farko ko kuma jiha ta farko ko nazariya ta farko, sai suka ce ba sababiyya zatiya ba ce, a'a wada'iyya ce i'tibariya.
Na'am. Zatiya ba ce. Na'am.
Da ma'anar menene idan aka ce wada'iyya? Da ma'anar cewar ba zatiya ba ce, sakawa akai.
Sakawa akai, na'am.
Kuma sannan i'tibariya ba haƙiƙiyya ba ce, ana i'tibarinta ne, ba ma'ana ba da asalinta ba samammiya ba ce, samar da ita akai, ba haƙiƙiyya ba ce. Malam a nan guri ɗin iskalin da ya kawo bai yi abin da suka tafi a kai zuwa wannan nukuta ɗin, ya yi ittifaƙi tare da su da ma'anar cewar menene, inkarin cewar alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana ba zatiya ba ce, ya yi ittifaƙi da su a nan guri ɗin na farko kenan. Nukuta ta biyu da suka tafi akan cewar wada'iyya ce ya itibariya, nan ma ya yi ittifaƙi da su a nan guri ɗin. Sai dai menene ya kawo musu iskali cewar ta yaya za a yi abin da ya kasance ba zati ba sannan kuma ba haƙiƙi ba ya kasance ya ba da alaƙa wadda ta kasance sababiyya, ta yadda ya kasance kawai ana ambatan lafazi zai kasance ya zama dalili da sababi na hakaito menene ma'ana.
Ma'ana.
Na kuɗa ta farko, tambaya ta farko ko iskali na farko. Sannan kuma iskali na biyu da ya zo da shi cewar ya za a yi abin da ba haƙiƙi ba, ba zati ba, ya kasance ba za a iya ya samar da wata alaƙa samarwa fa, sannan kuma samarwa ta kasance ba za a iya infikaki ba, ba za a iya raba su ba. Yake cewa shi itibari ko kuma abin da ya kasance wada'i bai kai mustawar da zai kasance ya samar da abin da ya kasance ba za a iya raba shi ba, sannan kuma ya kasance sababi wanda ya kasance menene ba zati ba ne, ba haƙiƙi ba ne, amma ya kasance ya samar da alaƙa sababiya ta yadda ana ambatan ɗaya zai kasance dole a hakaito ɗaya. Wanda yake cewa mujarradin saka lafazi akan ma'ana wanda ya kasance da can babu alaƙa tsakaninsu, kawai bil wada'i ne ya kasance yanzu an samar da wannan alaƙa ɗin. Yake cewa wannan baya wadatarwa gurin ya kasance yanzu cewar lafazi yana kasancewa sababi na samar da ma'ana, na hakaito ko kuma halarto da ma'ana. A da can fa Malam Yahaya babu alaƙa tsakaninsu, wanda rashin wannan alaƙa ɗin yake ta yaya muka tabbatar da cewar babu alaƙa? Ta cewar wani ne ya zo ya saka wannan lafazi din akan wannan ma'ana din, kaga ke cewar babu alaƙa tsakaninsu. To rashin wannan alaƙa din ta yadda ya kasance yanzu wani ya zo kawai ya ɗora wannan lafazi din akan wannan ma'ana din, yake cewa mujarradin wannan aiki din ba zai zama dalili na cewar in aka ambaci wannan sababi, in aka ambaci wannan lafazi din ya kasance sababi na mene, na hakaito ko kuma halarto da wannan ma'ana din ba. Dalili na farko kenan. Sannan yake cewa shi wada'i bi saka lafazi akan ma'ana shi akan kansa bai ma ko baya wadatarwa na cewar yanzu ba za a iya infikaki ba ko kuma ba za a iya raba su ba. Cewar rashin raba su me yake yin nuni mana? Yana yin nuni da cewar alaƙar su alaƙa ce wadda ta kasance zatiyya haƙiƙiyya, shi ne ba za a iya raba ba. Idan ko har ya kasance ba zatiya ba ce haƙiƙiya, bi ma'ana wada'iyya ce itibariya, to yake nuni da cewar menene za a iya raba su. Idan ko har ya kasance to ba za a iya raba su ba, to wannan yake yin nuni da cewar muƙaddimar da har ya kasance ta gabata aka sa mata, aka bata unwanin cewar wada'iyya itibariya ce, zai kasance wannan ba a mahallin ta take ba. Tunda natijar da ta kai, natijar da aka kai gare ta ta saba da muƙaddimar da ta gabata wadda aka bata suna da menene wada'iyya itibariya. Wannan natijar da ya kasance malam ya kai gare ta, wanda ya kai ga natijar cewar ita ma jiha ta farko, afuwar jiha ta biyu ta kasance ita ma menene ba a mahallinta take ba gurin samar da ko kuma ba da amsar yadda aka yi, hanyar da aka bi aka samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana. Natija ta uku ko kuma jiha ta uku da malam ya ambata wadda shi ya fi karkata ko kuma ita ce jihar da ya kasance shi da kansa ya samar kuma ya kasance ya tabbatar da yadda aka yi aka samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana, shine yake cewa da farko ya muƙaddimar cewar baya ba zai taɓa yiwuwa ya kasance wada'u da itibar su akan kansu da ma'anar bima huwa, da ma'anar cewar wada'i akan kansa da itibar akan kansa ya fassara yadda aka yi aka samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana, wannan kuma alaƙa ɗin ta kasance sababiya ta yadda in aka ambaci lafazi za a halarto da menene ma'ana. Yake cewa wannan su akan kansu ba za su iya fassara wannan yadda aka samar da wannan alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana ba. Ta yadda ya kasance idan aka ambaci lafazi zai kasance an sawwaro Ita wannan, ko kuma an halatto da ita wannan ma'ana ɗin. Yake cewa alwada wal i'tibar ba za su iya fassara yanda aka yi aka samar da wannan alaƙa ɗin ba har ya kasance akwai alaƙa tsakaninsu ta sabab, ta yanda in aka ambaci ɗaya zai kasance menene an halatto da ɗaya. Yake cewa na'am, rafadi da aka yi ko kuma korewa da aka yi na cewar alaƙa ɗin da take tsakanin lafazi da ma'ana ba alaƙa ce zatiya ba, yake cewa wannan a mahallin ta yake.
Na'am.
Amma alwada'u ya kasance da i'tibar ya kasance yana wadatarwa gurin samar ko halittar alaƙa wadda ta kasance sababiyya tsakanin lafazi da ma'ana, sawa'un wadda ta kasance sababiyya ɗin ta zihini ce ko kuma ta wadda ta kasance kharijiya ce, yake cewa wannan su akan kansu ba za su iya samar da wannan ma'anar ba, ko kuma ba za su iya bayanin wannan ma'anar ba.
Na'am.
Wace ma'ana? Bayanin yadda aka yi aka samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana ta yadda ya kasance wannan alaƙa ɗin ta kasance sababiyya, ta yadda ya kasance ba za a iya raba tsakaninsu ba, bal ma idan aka ambaci ɗaya dole za a halar zihinin mai sauraro zai halatto da ɗaya.
Zuci. Na'am.
Su waye ba su iya wannan aikin ba? Shine al-i'tibar wal al-wad' wal i'tibar.
Alwada'u. Na'am.
Kaga zuwa nan guri ɗin ya kore bisa waɗannan dalilai ɗin da ya kasance ya ambata, ya kore jiha ta farko da jiha ta biyu.
Na'am. Na'am. Ta biyu. Na'am.
To wacce ce, ta yaya to aka samar? Kaga a nan guri ɗin tabbayar da za ta zo kenan, tabbayar da za a yi wa malam kenan, ta yaya aka samar da alaƙa sababiyya tsakanin lafazi da ma'ana ta yanda ya kasance idan aka ambaci ɗaya za a halatto da ɗaya, sannan zihinin mai sauraro zai yi intikali daga lafazi zuwa ma'ana.
Na'am. Malam, na'am. Ga ma'ana. Na'am.
Yake cewa wannan alaƙa ɗin sababiya tsakanin lafazi da ma'ana za a iya bayaninta a cikin wani ƙanun, wata doka wadda ta kasance samammiya ko kuma kawwananniya daga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya kasance ya dasa ta ko ya samar da ita a cikin hankali na ɗan adam.
Na'am. Na'am.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance ƙanun ne wanda ya kasance fitri, wanda yake kai ɗan adam izuwa ga me yake kai shi? Izuwa ga cewar idan aka samu iktiran, aka samu kusanci tsakanin abubuwa guda biyu, wannan kusanci ɗin kawai ya wadatar da samar da alaƙa wadda ta kasance tsakanin abu tsakanin alaƙa wadda ta kasance sababiya tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu.
Na'am.
Ta yaya?
Na'am.
Da makamancin ya kasance idan aka ambaci ɗaya ko kuma aka yi tasawurin ɗaya, to dole ya kasance an sawwaro ɗaya ko kuma an halatto ɗaya ɗin.
Na'am.
Wannan iktirani ɗin idan ya kasance ya kai wani matsayi ko kuma ya kai wata mustawa tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu, to zai kasance wannan ƙanun ɗin ya tabbatar da cewar yanzu ya samar da alaƙa, wannan iktiran ɗin kenan, wannan kusanci ɗin ya samar da alaƙa tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu, ta yadda zai kasance ana ambata ɗaya zai kasance an halatto da ɗaya, ko kuma ana sawwaro ɗaya zai kasance shi ma ɗayan ya halatta.
Na'am. Guda biyu. Na'am.
Ta yaya? Zai ƙara mana bayani. Yake cewa wannan iktiran ɗin ya rabu zuwa guda biyu, wanda ya kasance shi iktiran kamar wani ƙanun ne, wadda doka ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya samar da ita a cikin hankali na ɗan adam.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda idan abubuwa guda biyu sun kusanci juna a cikin wani yanayi guda biyu wanda malam zai ambata mana, to wannan yanayi ɗin guda biyu za su samar da alaƙa tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu, ta yadda ana ambata ɗaya to zai kasance an tunano guda ɗaya ɗin.
Na'am.
Sannan kuma zihinin mai sauraro zai yi intikali daga wannan na farko ɗin zuwa na biyu.
Zuwa. Na'am.
Yake cewa hanyoyin iktiran ɗin guda biyu ne.
Na'am.
Na farko shine iktiran wanda ya kasance kusanci wanda ya kasance ya maimaitu, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, zuwa wata mudda ko afuwan zuwa wani maimaituwa ɗin, zuwa wata martaba, zuwa wata daraja wadda za ta samar da alaƙa tsakaninsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dama akwai abubuwan da zai kasance zai iya maimaituwa sau ɗaya, da mujarradin maimaituwa sau ɗaya zai iya samar da wannan alaƙa ɗin.
Na'am.
Amma wani sai ya yi fiye da sau ɗaya, fiye da sau biyu, fiye da sau uku, sai ya samar da wannan alaƙa ɗin.
So uku. Alaƙa ɗin. Na'am.
Sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, cewar wannan maimaituwa ɗin ko da ta kasance an sudufa ne kawai, ta faru ne ba tare da menene an yi tanadin faruwarta ba.
Na'am.
Yake cewa ma damar ya kai wannan kusanci ɗin ya maimaitu maimaituwar da ta kai mustawa ko darajar da za ta iya samar da alaƙa tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu ɗin, to idan har ya kasance ta samar, sai ya kasance an samar da alaƙa sababiyya tsakaninsu, ta yadda zai kasance an samu iktirani, kusanci tsakaninsu, sannan kuma an samu intikali.
Na'am.
Iktirani da ma'anar ana ambatan ɗaya zai kasance misali an sawwaro ɗaya.
Na'am. Intikal.
Intikali zai kasance shi mai sauraro yana jin na farko, zihininsa zai intikali zuwa na biyu.
Na'am. Na'am.
Hanya ta farko, iktirani na farko da ma'ana ta farko kenan. Iktirani da ma'ana ta biyu ya kasance an samu kusanci tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu, sawa'un lafazi ne da ma'ana ko wani abu waɗanda ba su ba, amma menene marra sau ɗaya, amma sai ya kasance a cikin wani yanayi wanda yake da tasirin da zai kasance ya samar da alaƙa tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu, wanda wannan tasiri ɗin ya kasance yana da rawar da zai taka gurin samar da waɗannan alaƙa tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu.
Na'am. Na'am. Guda biyu. Na'am.
Sai ya kasance samar da waɗannan alaƙa ɗin, sai ta kasance alaƙa ɗin ta kasance sababiyya ta yadda zai kasance ta cika waɗannan sharaɗai ɗin guda biyu, shine na iktiran da intiƙal.
Da intikal. Na'am.
Iktiran tsakanin lafazi da ma'ana da intiƙalin zihinin mai sauraro daga wannan ma'ana ɗin zuwa ga wannan lafazi ɗin. Waɗannan hanyoyi ɗin guda biyu bisa bayanin malam su suke samar da alaƙa sababiyya wadda ya kasance ba za a iya raba su ba, sannan idan aka ambaci ɗaya za a hakaito ɗaya tsakanin menene lafazi da ma'ana.
Guda biyu. Na'am.
Ya ƙare mana bayani da cewa yake cewa da za a ce a samu irtibaɗi tsakanin abubuwa guda biyu
Na'am.
wa'inda ya kasance a marra guda ɗaya, ko kuma ya kasance amma a wannan marra guda ɗaya ɗin sai ya kasance a wani yanayi wanda ya kasance yana da tasirin da zai kasance ya samar da wannan, yana da tasiri gurin samuwar wannan alaƙa tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu ɗin da kuma wanzuwar wannan alaƙa ɗin tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu.
Na'am. Guda biyu. Na'am.
A nan guri ɗin malam yana ambata mana cewar wannan yanayi ɗin, wannan zarf ɗin wanda ya kira shi da mu'athir, wannan zarf ɗin yana da buƙatuwar a mai da hankali a kansa.
Na'am. Na'am.
Cewar me yake so ya a mai da hankali, saboda me yake so a mai da hankali a kansa? Saboda akwai waɗansu abubuwa guda biyu da sai sun cika ne sai a samar da sai wannan alaƙar da muke so ta samu tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu ɗin ya kasance ta samu kuma ta tabbatu. Na farko ya kasance yana da rawar da ya taka gurin samar da alaƙa tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu.
Na'am. Guda biyu. Na'am.
Na biyu ya kasance samar da alaƙa ɗin ya kasance ta wanzu, yana da rawar da ya taka gurin wanzuwar wannan alaƙa ɗin tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu.
Alaƙa ɗin.
Sai ya kasance yanzu an samar da alaƙa sababiya tsakanin abubuwa guda biyu, amma a ɓangaren kusanci wanda ya kasance ya samu ne sau ɗaya, amma a wani yanayi wanda ya kasance yana da tasiri gurin samuwar wannan alaƙa ɗin da wanzuwar wannan alaƙa ɗin.
Na'am. Alaƙa ɗin.
Jiha ta biyu wadda ta kusanci ta samun iktirani tsakanin abubuwa guda biyu wanda yake samar da alaƙa tsakaninsu shine ya kasance alaƙa ɗin, irtibaɗi ɗin tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu ya karraru, bi ma'ana maza ya maimaitu izuwa maimaituwa izuwa wani adadi, adadin da wannan a nan guri ɗin malam bai haddade adadi ɗin ba, bai ƙayyade adadi ɗin ba, amma adadi ɗin ya kai musawar da zai kasance ya samar da alaƙa tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu ɗin, kuma wannan alaƙa ɗin ta kasance ta wanzu.
Ya maimaitu. Na'am. Na'am.
Yake cewa wa'annan bisa wa'annan hanyoyi ɗin guda biyu da dukkanin sharaɗai idan sun cika guda biyu ɗin, shine hanyoyi ɗin guda biyu kan manta, shine ya kasance alaƙa ta samu tsakanin abubuwa guda biyu sau ɗaya, amma ya kasance a yanayin da zai kasance yana da tasiri gurin samar da wannan alaƙa ɗin da wanzuwar wannan alaƙa ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Alaƙa ta hanya ta biyu shine ya kasance alaƙa ce ta samu ko kuma irtibaɗi ya samu tsakanin abubuwa guda biyu, amma ya kasance ya maimaitu zuwa wani haddi, zuwa wata mustawa, zuwa wata martaba da darajar da zai kasance ta samar da alaƙa, ko kuma wannan daraja ɗin ko kuma wannan maimaituwa ɗin, wannan takrar ɗin ya samar da alaƙa tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu ɗin, kuma sannan yana da tasiri gurin wanzuwar wannan alaƙa ɗin tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu.
Guda biyu. Haddi. Na'am. Guda biyu.
Yake cewa da waɗannan hanyoyin ɗin guda biyu yana wadatuwa gurin samar da alaƙa ko kuma na'am samarwa ko Halittar alaƙa tsakanin abubuwa guda biyu, wadda wannan alaƙa ɗin za ta kasance menene?
Na'am.
Sababiyya.
To insha Allah.
Da ma'anar cewa idan aka ambaci ɗaya zai kasance za a halatto da ɗaya, ko kuma zihinin mai sauraro, wannan shine iktiran kenan, ko kuma intikal, zihinin mai sauraro in ya ji daga na farko zai intikali zuwa na biyu.
To insha Allah.
Afwan.
To masu kallon masu girma da daraja, muna fatan za ku ɗan dakace mu, za mu je hutu na rabin lokaci, da fatan za a sha hutu lafiya. To masha Allah, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, da fatan za a gyara zama domin ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan fili namu mai tarin albarka. To akramakallah, kuna cikin mana bayani dangane da ita wannan matsala da muke ciki, kuma sai ya zanto lokaci ya mana halinsa. To amma dai yanzu da insha Allah mun dawo fagen aiki.
Zuwa gabar da muka tsaya kafin mu je hutun rabin lokaci, malam ya yi mana bayanin cewar wannan jiha ko kuma nazariya ta uku ɗin, cewar shine wani ƙanun wanda Allah subhanahu wata'ala ya kasance ya sa a cikin hankalin mutum, wanda idan abubuwa guda biyu ya kasance sun samu kusanci, to sai ya kasance sun samar da alaƙa. Wannan ƙanun ɗin ya samar, ko kuma wannan doka ɗin ta samar da alaƙa tsakanin wa'annan abubuwa ɗin guda biyu, wacce alaƙa ɗin za ta kasance alaƙa sababiyyar ta yadda idan aka ambaci ɗaya zai kasance an hakaito ko kuma an tunano ɗaya. Wanda yake cewa amma ya rabu gida biyu, akwai kusancin da yake kasancewa lokaci guda zai faru, sau ɗaya zai faru, amma sai ya kasance sakamakon yanayin da ya kasance ya faru ko gurin da ya kasance ya faru yana da tasiri gurin samar da alaƙa ɗin da wanzuwar alaƙa ɗin, sai ya kasance wannan alaƙa ɗin ta samu kuma ta dawwamu tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu ɗin. An samu sharɗai guda biyu ɗin nan na iqtiran da kuma intiqal.
Na'am.
A hanya ta biyu shine ya kasance an samar da alaƙa tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu, amma ya kasance ta maimaituwa ne alaƙa ɗin. Maimaituwar da ta kasance ta kai wata mustawar da za ta samar ko ta haƙaƙar da alaƙa tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu da wanzuwarsu.
Na'am.
Wanda yake cewa idan ɗaya daga cikin waɗannan sun faru, yake cewa yana wadatuwa gurin samar da alaƙa tsakanin abubuwa guda biyu, wanda wannan alaƙa ɗin za ta kasance alaƙa sababiyya, wadda ta kasance za ta cika sharɗai guda biyu, shine intiqal da kuma iqtiran. Sababiyya ta yadda in aka ambaci ɗaya zai kasance dalili na hakaito ɗaya sakamakon iqtirani, kusanci da ya kasance an samu, sannan kuma zai kasance ya yi intiƙalin ma'anar da take ɗauke cikin na farko zuwa ga zihinin mai sauraro.
Na'am.
Ma'anar bi ma'ana maza, ma'anar da take cikin lafazi zuwa ga zihinin mai sauraro a lokacin da ya kasance ya ji wannan lafazi ɗin.
Lafazi ɗin. Na'am.
Yake cewa da misalin yadda zai kasance idan aka sawwaro ɗarafi na farko, to zai kasance, ko kuma idan aka halatto da ɗarafi na farko zai kasance an halatto da ɗarafi na biyu.
Na'am. Na biyu.
Saboda mai wannan shi ke fassara ma'anar alaƙar da ta kasance tsakanin su, wadda ita ce alaƙa sababiyya. Sababiyya da ita ce take da wannan ma'ana ɗin. Da ma'anar idan aka hakaito na farko to zai kasance sababi ko dalilin da za a hakaito na biyu.
Na'am. Na biyu.
Sakamakon me alaƙar ta kasance take tsakanin su, wadda ita ce alaƙa sababiyya. Yake cewa wannan irin wannan alaƙa ɗin tsakanin abubuwa guda biyu ta wannan hanyoyi ɗin guda biyu shine iqtiran, kusanci wanda ya kasance a yanayi mai tasiri ko kuma sakamakon maimaituwarsa.
Na'am.
Yake cewa idan muka yi lihazi ko kuma muka yi duba a cikin rayuwarmu ta yau da kullum, za mu gani a cikin rayuwarmu ta yau da kullum, rayuwarmu ta tarayya ijtima'iyya wadda ta kasance tsakanin mutane ta yau da kullum, za mu ga faruwar, za mu ga yiwuwar haka ɗin, ta yadda za mu ga abubuwa da yawa waɗanda ya kasance ana samun ma'anoninsu ta hanyar ambaton waɗansu lafuzzuka wanda ya kasance samuwar alaƙar lafazi ɗin da wannan ma'ana ɗin ya kasance sakamakon an samar da wata alaƙa ne tsakaninsu ta kusanci wadda ta kasance tana ɗaya daga cikin wa'ancan hanyoyi ɗin guda biyu da ya kasance malam ya ambata mana wanda ya kasance sun gabata.
Na'am.
Ko dai ya kasance a cikin rayuwarmu ta yau da kullum wadda muke gudanarwa tsakaninmu, an iya samun ma'ana wadda ake samunta ko kuma take fitowa Daga wani lafazi a lokacin da ya kasance an ambace shi, wanda hakan ya haƙaƙu ne, ya samu ne sakamakon kusanci ko kuma irtibaɗi da ya kasance an samu tsakaninsu, wanda ya kasance ya samar da kusanci ta ɗaya daga cikin hanyoyin nan guda biyu, ko dai ya ta maimaituwa ne, maimaituwar da ta kasance ta kai wata daraja wadda ya kasance ta samar da wannan alaƙa sababiyya ɗin, ko kuma a'a, ya samu ne marra sau ɗaya, amma na marra ɗaya, lokaci ɗaya, amma sakamakon yanayi ko kuma mahallin da ya kasance wannan abin ya samu, wannan alaƙa ɗin ta samu, wannan irtibaɗi ɗin ya samu tsakanin su biyu, tsakanin wa'annan abubuwa guda biyu ɗin, sai kasance ta haifar da alaƙa sababiyya tsakanin wa'annan abubuwa ɗin guda biyu, ta yadda ya kasance ana ambatan ɗaya sai ya kasance sai an halatto da guda ɗaya.
Na'am. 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 Lokaci ɗaya kenan. Na'am. Na'am. Guda biyu. Na'am. Na'am.
Yake cewa ya ambata, ya ce a yanayinmu na rayuwarmu ta yau da kullum, amma ta yaya za a yi mu fahimci haka ɗin, mu ƙara gane haka ɗin, hakan ya ƙara fito mana fili, ta yadda zai kasance ya ba mu misali.
Na'am.
Misalin da zai ba mu guda biyu a dukkan, saboda me zai ba da guda biyu? Zai ba da misali ɗaya a dukkanin hanyoyi ɗin guda biyu da ya kasance ya ambata mana.
Guda biyu. Ya ambata. Na'am.
Yake cewa da zai kasance muna rayuwa da abokai guda biyu,
Na'am.
mu al'umma sai kasance muna rayuwa da waɗansu mutane, amma abokanai ne guda biyu, ta yadda ya kasance ba sa rabuwa a dukkanin yanayi na rayuwarsu, suna tare a dukkanin yanayi na rayuwa.
Guda biyu. Suna tare.
Muƙaddara cewar suna zuwa makaranta ne, tare suke zuwa. In a gida suke, a mahallin inda suke rayuwa shi ma tare suke rayuwa. In masallaci za su je, tare za su je.
Na'am.
In kasuwa za su je ko gurin aiki, duka tare za su je.
Tare suke.
Balma ba maki muga cewar kayan su iri ɗaya, mota ɗaya suke hawa ko babur ɗaya suke hawa ko wani abu makamancin haka. In wata tafiya za su yi zuwa wata unguwa ko wani gari ko wata ƙasa, duka tare suke tafiya. To sai kasance haka suke rayuwarsu, mu kuma muna rayuwa tare da su, da ma'anar cewar menene? Muna ganin su a irin wannan yanayi ɗin da muke ganin su kullum tare. Kaga kenan akwai wani irtibaɗi da ya kasance sun samu tsakaninsu.
Na'am. Tsakaninsu. Na'am.
Yake cewa to da wata ran zai kasance sai mu ga ɗaya daga cikinsu shi kaɗai, ko kuma ya kasance mun ji sautin ɗaya daga cikinsu shi kaɗai.
Na'am.
Sai ya kasance mun ji ɗaya daga cikinsu ko kuma mun ji sautin ɗaya daga cikinsu shi kaɗai. Sai ya ce zihininmu zai yi sauri zuwa tasawur ko kuma hakaito ɗaya ɗin.
Haka yake.
Saboda menene? Saboda mun san su tare, muna ganin su tare, mun saba da su, amma tare.
Na'am.
Yake cewa me yasa muna jin sautin ɗaya ko kuma muna ganin ɗaya sai kasance zihininmu ya yi sauri zuwa ga hakaito ko kuma tunano ɗaya ɗin?
Ɗayan. Na'am.
Yake cewa saboda kallon su su biyu ɗin tare da maimaituwa a mafi yawancin, a mabambantan lokuta ko kuma a mafi yawancin lokuta, ya samar da alaƙa a cikin zihininmu ta yadda ya kasance muna ganin ɗaya zai kasance mun sawwaro ɗaya ɗin, ko kuma muna jin sautin ɗaya zai kasance mun hakaito ko kuma mun tunato da ɗaya ɗin.
Maimaituwan haka. Na'am. Da guda ɗaya ɗin.
Sai yake cewa wannan alaƙa ɗin za ta sa mu rinƙa tasawurin ko kuma mu rinƙa tunano ɗaya daga cikinsu, saboda menene? Ta kasance sababi ko kuma dalili na tunano ɗaya daga cikinsu idan ya kasance mun ga ɗaya ko kuma mun ji sautin ɗaya.
Na'am.
Da menene? Da wannan dalili ɗin da ko kuma da wannan ƙanun ɗin ko kuma da wannan doka ɗin wanda ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya saka a cikin hankalin mutum.
Mutum. Na'am.
Wannan shine misali wanda yake malam ya ba mu, ko kuma misalin da ya kasance malam ya ba mu wanda yake bayyana mana hanya ta farko wadda idan ya kasance abubuwa guda biyu sun samu kusanci ko kuma sun samu irtibaɗi, wannan irtibaɗi ɗin sai ya haifar da samun alaƙa wadda ta kasance sababiyya tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu, wanda shi ita ce hanya ta kusanci wadda idan abubuwa ya kasance sun maimaitu, to sai ya kasance an samar sakamakon wannan kusanci ɗin wanda ya kasance na maimaituwa tsakanin abubuwa guda biyu, to sai ya kasance ya haifar da alaƙa, alaƙar da za ta kasance ta sababi, sababiyya kenan, wadda za ta kasance idan aka ga ɗaya to zai kasance dalilin ya kasance an ga ɗaya, ko kuma idan aka ji sautin ɗaya zai kasance dalili na menene?
Guda biyu. Sun maimaitu. Na'am. Na'am.
A tunano ko kuma a halatto a cikin zuciya, a cikin ƙwaƙwalwa, a halatto da Ɗaya ɗin.
Ta ƙwaƙwalwa.
Wannan shi yake hanya ta farko kenan da ake samun alaƙa tsakanin abubuwa guda biyu.
Na'am. Tsakanin na'am. Lafazi da ma'ana.
Hanya, na'am, lafazi, misalin lafazi da ma'ana.
Na'am.
Hanya ta biyu shine idan ya kasance an samar da irtibaɗi ko alaƙa tsakanin abubuwa guda biyu, amma a cikin yanayi wanda ya kasance yana da tasiri gurin samar da wannan alaƙa ɗin da kuma wanzuwar wannan alaƙa ɗin.
Na'am.
Shi ne zai ba mu misalin ta yake cewa da za ya kasance wani sai ya tafiya zuwa wani gari.
Na'am.
A wancan gari ɗin misali, ko kuma a wannan ƙasa ɗin, sai ya kasance sai ya rashin lafiya.
Na'am.
Wannan rashin lafiya ɗin sai ta kasance rashin lafiya ɗin ta kasance mai ƙarfi ko kuma mai zafi, ta yadda zai kasance da ya rashin ya ji jiki a wannan rashin lafiya ɗin, amma kuma sai ya kasance kafin ya bar wannan gari ɗin sai ya kasance ya warke.
Na'am. Na'am. Sosai ya warke. Na'am.
Da ya samu rashin lafiya ɗin, amma rashin lafiya ɗin shadida, mai ƙarfi ko kuma mai zafi, sannan kuma sai ya warke a wannan gari ɗin, sai ya dawo zuwa garinsa da ya kasance ya bari kafin ya tafi zuwa wannan tafiya ɗin, har ya wannan rashin lafiya a wancan gari ɗin, har ya kasance ya warke a wancan gari ɗin.
Mai zafi. Na'am. Na'am.
To wannan dawowar da ya yi, wannan tafiyar da ya yi, da rashin lafiyar da warkewar da kuma dawowar da ya yi, kaga kenan an samar da alaƙa tsakaninsa da wannan gari ɗin, ta yadda ya kasance zai kasance za a kai ga natijar a samar da wani iktiran, a samar da wani kusanci tsakanin wannan rashin lafiya ɗin da wannan tafiya ɗin tasa, ko kuma tsakaninsa da wannan garin da ya je.
Na'am. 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 Nan gare. Na'am.
Ta yaya? Ta yadda ya kasance duk lokacin da aka ambaci wannan gari ɗin, to zai tunano menene irin rashin lafiyar da ya kasance ya yi.
Tuno wannan rashin lafiya. Na'am.
Sakamakon menene? Ya yi rashin lafiya ɗin, kuma sannan rashin lafiya ɗin ta kasance menene mai zafin da ya kasance ba zai taɓa mantawa da wannan rashin lafiya ɗin ba.
Na'am.
Ko kuma ya kasance duk lokacin da ya kasance ya tuna wannan rashin lafiya ɗin, to zihninsa zai yi intikali zuwa wannan gari ɗin, saboda menene?
Na'am.
A wannan gari ɗin ya kasance ya yi wannan rashin lafiya ɗin. Ko kuma duk lokacin da aka ambaci wannan gari ɗin, to zai tunano da wannan rashin lafiya ɗin, sakamakon me? A wannan gari ɗin ne ya yi wannan rashin lafiya ɗin.
Lafiya.
To sakamakon me dalilin da ya kasance an samar da wannan alaƙa ɗin? Saboda yanayin da aka samar da alaƙa ɗin tsakanin wannan rashin lafiya ɗin da wannan gari ɗin ya kasance yanayi ɗin yana da menene? Yana da tasiri.
Tasiri. Na'am.
Me tasirinsa? Sakamakon wannan rashin lafiyan ta kasance shadida a wannan lokaci ɗin, bi ma'ana maza ya ji jikin da ba zai taɓa iya manta cewar ya yi rashin lafiya a wannan muhalli ba.
Na'am.
To sai ya kasance an samar da alaƙa tsakanin wannan gari ɗin da wannan rashin lafiya ɗin, ta yadda ana ambatan wannan gari ɗin sai kasance ya tuna da wannan rashin lafiya ɗin da yi.
Na'am.
Ko kuma da zai kasance wani lokaci wani ya irin rashin lafiyar da ya yi, har a ambaci wannan rashin lafiya ɗin, to zai kasance ya tuno da garin da ya taɓa yin irin wannan rashin lafiya ɗin.
Na'am.
To kaga sai ya kasance sakamakon tasirin da ya kasance mahallin da wannan alaƙa ɗin ta samu tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu, wanda shi ne gari da rashin lafiya, tasirinsa sai kasance ya samar da alaƙa tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu.
Na'am.
Tsakanin menene? Tsakanin rashin lafiya da wannan garin da ya kasance ya yi rashin lafiya a ciki.
Na'am.
Sai ya kasance yanzu wannan alaƙa ɗin ta kasance alaƙa menene? Sababiyya. Ta yaya? Ta yadda ana ambatar irin rashin lafiyar da zai tunano wannan gari ɗin, ko kuma ana ambatan wannan gari ɗin zai tunano irin rashin lafiyar da ya a wannan gari ɗin.
Na'am. Wannan karan sai tunanin gari ɗin. Na'am.
Alaƙar sababiyya wadda ta kasance zuwa nan guri ɗin ta haƙaƙu tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu ɗin. Sannan kuma ba za a taɓa samun infikaki tsakanin, ba za a taɓa samun rabuwa tsakaninsu ba.
Samun rabuwa ba.
Sannan kuma duk da wada'u ne, amma ya kai marhalar da ya kasance ya iya samar da alaƙa tsakanin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu, wanda ba da mujarradin sakawa ba ne, a'a, sai da ya kasance akwai wani abu wanda ya kasance yana da tasiri gurin samar da wannan alaƙa ɗin, sannan kuma da wanzuwar wannan alaƙa ɗin.
Alaƙa ɗin.
Zuwa nan gurin ɗin Malam Yahaya, Malam ya yi mana bayani yanda ya kasance an samar da alaƙa tsakanin abubuwa guda biyu, wanda a cikin maudu'in da muke magana shine tsakanin samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana.
Na'am. Da alaƙa tsakanin. Na'am. Lafazi. Na'am.
Cikin nukta Guda biyu.
Guda biyu. Na'am.
Nukuta ta farko shine ya kasance akwai wani ƙanun wanda ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala cikin rahamarsa ya saka a cikin hankalin ɗan adam.
Wa ta'ala.
Ta yadda ya kasance menene fassara da bayanin wannan ƙanun ɗin ko kuma wannan doka ɗin shine idan abubuwa guda biyu suka kasance sun samu kusanci, sun samu irtibaɗi, to zai kasance samuwar wannan irtibaɗi ɗin, samuwar wannan iktirani ɗin yana wadatuwa gurin samar ko kuma halittar alaƙa tsakaninsu wadda za ta amci sunan sababiyya.
Na'am.
Da amma menene da sharaɗi guda biyu, da iktiran da kuma intikal. Sababiyya da ma'anar cewar ambatan ɗaya sababi ne na menene halatto zuwa ɗaya ko kuma haka tunano ɗaya, wanda shi ne zai haifar ko kuma zai ba da ma'anar menene iktirani.
Na'am.
Sannan kuma zai ba da ma'anar intiƙalin mai ji, bi ma'ana intiƙalin zihinin mai sauraro daga wannan ma'anar ta farko ko kuma daga wannan ambatan da aka yi na farko zuwa ma'anar da ya kasance ambato na farko yana ɗauke da ita.
Zuhini. Na'am.
Wannan nukuta ta farko. Ta yadda malam ya mana bayanin yadda aka samar da alaƙa tsakanin abubuwa guda biyu, wanda bisa abin da muke tattauna a kai shine abin da ya kasance tsakanin lafazi da ma'ana. Nukuta ta biyu shine cewar wannan iktiranin wanda ya kasance ya bayyana ta hanyar kanun ɗin da ya kasance Allah ko dokar da ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya saka a cikin hankalin ɗan adam, yana haƙaƙuwa ne ta hanyoyi guda biyu.
Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Iktirani ko dai ya kasance ta hanyar yana ya maimai kusanci ɗin ya maimaitu ne ta yadda ya kasance ya kai wata daraja da martabar da ya kasance ya samar da alaƙa tsakanin wannan abubuwa guda biyu ɗin, sannan kuma wannan alaƙa ɗin ta wanzu, hanya ta farko. Ko kuma ya kasance a'a, kusanci ɗin ya samu ne a cikin tsakanin abubuwa guda biyu ɗin a cikin wani yanayi wanda ya kasance yana da tasiri wurin samar da alaƙa ɗin da kuma wanzuwar ita wannan alaƙa.
Na'am. Alaƙa da na'am.
Bisa nan nukuɗoɗi ɗin guda biyu sai malam ya ba mu misalsalai da dukkanin ɓangarori ɗin guda biyu, wanda haka wannan bayani ɗin a dunkule shine amsar malam gurin yadda ya kasance an samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana.
Misalai guda biyu. Na'am. Da alaƙa.
Wanda idan ban manta ba, daman ya mana bayanin yadda aka samar da lafazi wanda yake ba da ma'ana, wanda shi ya ambace shi da menene alwada'u, wanda shi wannan alwada'u ɗin idan ya haƙaƙa yake ba da ma'anar dalala.
Masha Allah. Na'am. Na'am. Na'am.
Nukuta ta farko kenan wanda ya ambata mana ita, ya mana bayanin ta, ya mana sharhin ta a lokacin da yake so ya mana bayanin ma'anar dalala. Nukuta ta biyu shine kaifiyya, yanda aka yi aka samar da alaƙa tsakanin wannan lafazi da ma'ana ɗin, ta yanda ya kasance jiha ta farko ta yi bayani ya ba da iskali, jiha ta biyu ma ya yi bayani ya yi iskali da tambayoyi wanda yake yin nuni da cewar duka waɗannan jihohi ɗin guda biyu nazariyar da suka zo da ita ba a mahallin ta take ba, don haka natijar da za a kai gare ta ita ma ba za ta kasance a mahallin ta ba.
Na'am. Ta biyu. Ba iskali. Na'am. A mahallinta ba.
Ya zo da nazariya ko kuma jiha ta uku wanda ya kasance ya yi mana bayanin ta a cikin nukuɗoɗi guda biyu tare da kawo misalin ta yanda aka yi ko kuma yadda malam ya fassara ya yi bayanin yadda aka samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana.
Na'am.
Wanda nukuta ta gaba da zai yi bayani shine yadda aka haƙaƙar ko kuma hanyar da aka bi aka haƙaƙar da ita wannan ma'ana ɗin, aka haƙaƙar da lafazi akan ma'ana.
Na'am. Na'am.
Hanyar da aka bi gurin haƙaƙar da haka ɗin a luggance ko kuma a yarance, wace hanya aka bi.
Na'am.
Yake cewa abin da zai mana saura a nan guri ɗin shine tambayar cewar yanda aka samar da kusanci ta tsakanin lafazi da ma'ana, ta yanda ya kasance idan aka sawwara ko kuma aka tunano da lafazi, za a tunano da ma'ana wadda ta kasance keɓantacciya ce akan wannan lafazi ɗin.
Da ma'ana.
Sawa'un wannan alaƙar ta tsakanin lafazi da ma'ana ta haƙaƙu ne ta ɓangaren iktirani, kusanci wanda ya kasance mai maimaituwa, an yi takrar ɗinsa zuwa wata daraja wadda ta kasance ta samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana, ko kuma a'a ta samu ne sakamakon kusanci wanda ya kasance a wani mahalli wanda ya kasance yana da tasiri.
Na'am.
Cewar to menene natijar da ya kasance ta samar A luggance tsakanin wa'annan abubuwa ɗin guda biyu, shine tsakanin lafazi da ma'ana.
Da ma'ana. Na'am.
Yake cewa amsa a nan guri ɗin zai tabbatu ko kuma zai ciku ta hanyar ta ɗaya daga cikin wa'annan hanyoyi ɗin.
Na'am.
Da ma'anar cewar amsar tambayar da ta gabata na cewar ya aka yi hanyar da aka bi gurin haƙaƙar da alaƙa sababiyya tsakanin lafazi da ma'ana daga ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi ɗin guda biyu, ko maimaituwa ko kuma a cikin yanayi wanda ya kasance yana da tasiri.
Na'am. Guda biyu.
Ta yaya aka samar da wannan, aka ɗauki lafazi aka ɗora akan ma'ana har ya kasance wannan lafazi ɗin ya haƙƙaƙu akan wannan ma'ana ɗin, ta yadda ya kasance aka ambaci lafazi zai kasance an ambato, an hakaito ko kuma an tunano wannan ma'ana ɗin.
Na'am.
Wace hanya aka bi? Yake cewa hanyoyi ɗin sun rabu zuwa gida biyu su ba. Hanya ta farko yake cewa wadi' ko kuma wanda ya kasance mu'assis ko kuma waɗanda suka kasance sun assasa irtibaɗi tsakanin lafazi da ma'ana ta wata hanya keɓantacciya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan hanya ɗin wadda ake kira da alwada'u at-ta'yini shine ya kasance an samu wani hanyar da aka ba aka samar da wannan alaƙa ɗin, malam yake so ya mana bayani.
Na'am.
Ya kasance an samu wani wanda zai ɗauki wannan lafazi ɗin ya kasance ya ɗora shi akan wannan ma'ana ɗin, wanda wannan idan ya kasance wannan hanya ɗin ita ake kira da menene wada'u ta'yini, wanda wani ne zai tashi da wannan aiki ɗin.
Na'am. Na'am.
Yake cewa meye muradin haka ɗin ko kuma me ake nufi da haka ɗin?
Ga dai lokacin mu dai ya fi lokaci minti 2 ba insha Allah.
Khairan, yake cewa me ake nufi da wannan? Yake cewa ana me ake nufi da wada'u ta'yini shine cewar a samu wani ya ɗauki lafazi ya ɗora akan ma'ana wanda ya kasance wannan ma'ana ɗin za ta keɓanci wannan lafazi ɗin, ta yadda zai kasance zai yi amfani da lafazi ayyananne keɓantacce akan wata ma'ana daga cikin ma'anoni.
Na'am. Ma'ana, na'am. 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 Na'am.
Kamar me zai ba mu misali? Kamar yadda ya kasance idan ya kasance wani yana so ya samar da alaƙa tsakanin suna da wani mutum wanda ya kasance yanzu an samar da shi wanda ya kasance ba shi da suna, kamar menene?
Na'am.
Kamar wanda ya kasance jariri ko jinjirin da ya kasance yanzu aka haife shi, ta yadda ya kasance sai ya ɗauki suna kamar wanda yake menene sunan Ali, sai ya ɗora akan wannan sabon haihuwa ɗin, ta yadda yanzu sai ya samar da alaƙa wadda ta kasance ko kuma iktiran jadid, bi ma'ana kusanci sabo tsakanin wane ne?
Jariri. Na'am. Jinjiri. Na'am. Na'am. Haihuwa. Na'am. Na'am. Shi. Na'am.
Tsakanin wannan suna ɗin da wannan sabon haihuwa ɗin, ta yadda wannan iktiran ɗin me zai haifar?
Sabon haihuwa. Na'am.
Zai samar da alaƙa sababiya ta yadda ana ambatan sunan wannan, ana ambatan wannan lafazi ɗin wanda shine Ali, me za a hakaito?
Na'am.
Wannan sabon haihuwa ɗin.
Wani sabon. Na'am.
Ta yadda zai kasance wannan ta kasance sababiya wadda ta kasance ta cika sharaɗai guda biyu, shine menene? Iktiran. Iktiran tsakanin menene? Lafazi wanda shine Ali da shi wannan sabon haihuwa ɗin.
Sabon haihuwa. Na'am. Sannan kuma intiƙal.
Sannan kuma da intikal, shine cewar yanzu ana ambatan Ali, mai sauraro me zai yi?
Na'am.
Zai yi zihininsa zai intikali daga wannan lafazi ɗin na Imam Ali, afwan, na Ali, na suna Ali zuwa ga menene?
Na Ali. Na'am. Zuwa.
Wannan sabon haihuwa ɗin. Yake cewa wannan hanya ta farko kenan wadda ake bi gurin haƙaƙar da lafazi akan ma'ana.
Na'am. Na'am.
A ɗaya daga cikin ta hanyar menene bayan wa'ancan hanyoyi ɗin da ya ambata mana biyu wanda ake bi domin samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana, ko ta maimaituwa ko kuma ta yanayi wanda ya kasance yana da tasiri.
Na'am.
To wace hanya ake bi domin tabbatar da wannan lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin?
Shine
Shine ya ce hanya ta farko shine ya kasance wani ya tashi da wannan aiki ɗin ta yadda ya ɗauki lafazi ya ɗora akan ma'ana, wadda hanya ɗin ita ake kira da menene?
aiki. Na'am. Yes.
Alwad'u ta'yini.
Masha Allah. To, alhamdulillah.
Afwan.
Masu kallon masu kira, muna da fatan dai kuna dai tare da mu kuma kuna tare da shi wannan karatu da malam yake gabatar mana a wannan fili namu mai albarka. To kada dai ku manta, idan mu dawo za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma turo mana da saƙonni na tambayoyi ko kuma yin mudakala tare da mu a cikin filin namu insha Allah. Muna fatan a sha hutu lafiya. Masha Allah, barkanmu da dawowa daga hutu na rabin lokaci.
Tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, sannan kuma muna nan muna sauraron kiraye-kirayen ku da saƙonku insha Allah. To akramakallah, kuna cikin kora bayani sai ya zanto kuma mun tafi hutu na rabin lokaci, da fatan za ku ɗaura kafin masu filin su fara shigowa insha Allah.
Malam Yahya.
Na'am.
Muna inda malam yake mana bayani cewar hanyar da ake bi gurin tabbatar da lafazi akan ma'ana, wanda yake cewa hanya guda biyu ce, wadda hanya ta farko ita ce kasance an samu wani wanda zai kasance ya ɗora wannan lafazi ɗin akan ma'ana ta yadda zai kasance za an samar da kusanci.
Na'am. Kusanci, na'am.
Iqtiran, wanda wannan iqtiran ɗin zai haifar da alaƙa wadda ta kasance sababiya tsakanin wannan lafazi ɗin da wannan ma'ana ɗin, da ma'anar cewa ta yadda idan aka
Kamar muna da bako, akramakallah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Yahaya, barkan ku dai.
To akramakallah, barkanmu da wannan lokaci, fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, kana magana da Abubakar Saminaka.
To Malam Abubakar Saminaka, barkanmu da warhaka, fatan kuna lafiya, ya iyali, ya mutanen gida?
Alhamdulillah, kowa da kowa lafiya.
To masha Allah, wani gudunmawa za ku bayar mana a cikin filin ko kuma tambaya kai tsaye zuwa ga su malam?
Allah, gudunmuwar mu shine a gaishe mana da su malam.
To masha Allah, akramakallah, suna miƙo muku gaisuwa.
Allah ya ƙara ɗaukaka da buɗi.
To masha Allah, insha Allah malam suna amsawa, su ma suna miƙo muku gaisuwa.
Gidan Alwilaya.
To insha Allah kowa zai ji.
A gaishe mana dukkan ma'aikatan gidan Alwilaya. Su Malam Shafi'u a gaishe mana da su da Allah.
To insha Allah kowa zai ji. Malam Abubakar Saminaka, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi kuma ya sa za a ci gaba da bibiyan shi wannan fili namu a koda yaushe insha Allah.
Insha
To muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi, mun gode. To na Malam Abubakar Saminaka, mun gode da wannan kira, Allah ya saka da alkhairi insha Allah. To akramakallah, za mu iya ci gaba.
Yawwa, Malam Yahya.
Na'am.
Inda ya kasance malam yana mana bayanin cewar idan ya kasance wannan alaƙa ɗin za ta kasance ta samar da wannan kusanci ɗin, sai kasance ya samar.
Na'am, kamar muna da wani bako. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kamar dai ba ma jin sautin shi wanda yake kan layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Na masha Allah, akramakallah, barkanmu da wannan lokaci.
Yayin lafiya.
Alhamdulillah. Muna tare da wani malami ne.
Ya malam.
Wallahi alhamdulillah.
Shehu Saminaka.
Na'am.
Shehu Saminaka.
Shehu.
Shehu Saminaka.
Kamar sautin ku yana ɗan yanyankewa haka, ba ma jin ku sosai.
Shehu Saminaka.
Shehu.
Shehu Saminaka.
Na'am. Afwan, da yake network ɗin ba shi da ƙarfi sosai haka ba ma ji. Kamar Shehu yake cewa. Na'am, to Malam Shehu, da fatan za ku ƙara try saboda wani lokacin network ɗin ba shi da kyau, ko kuma sai ya zanto idan TV yana da ƙara sosai, idan a kira mu sai ya zanto cewa a ɗan dinga rage shi ƙaran TV, sai ya zanto muna jin muryar mutum sosai insha Allah. Muna fatan za ku ƙara yin try insha Allah. To akramakallah, kafin mu ƙara samun wani kira ɗin za mu iya ci gaba.
Malam Yahya.
Na'am.
Ta yadda malam ya ce wani ya kasance ya samar da alaƙa tsakanin lafazi da ma'ana, wanda hakan yana haƙaƙuwa ne ko yana samuwa ne ta yadda zai kasance ya samar da kusanci tsakanin wannan lafazi ɗin da ma'ana, ta yadda zai kasance wannan kusanci ɗin iqtiran kenan ya samar da alaƙa wadda za ta kasance sababiyya, ta yadda idan sababiyya da ma'anar idan aka ambaci wannan lafazi ɗin za a tunano ko kuma za a hakaito ita wannan ma'ana ɗin. Sannan kuma zai kasance a lokaci guda akwai menene intiƙalin zihini na mai sauraro daga wannan lafazi ɗin zuwa ga wannan ma'ana ɗin, wanda wannan amaliya ɗin ko kuma wannan aiki ɗin shi ake kira a wannan marhala ɗin wadda ake tabbatar da yadda aka samar da alaƙa ko kuma aka ɗora lafazi akan ma'ana ta yadda zai samar da wannan alaƙa ɗin.
Muna da bako. Assalamu alaikum.
Na'am.
Alaikum salam.
Na'am, kamar muryanku akramakallah ya ɗanyi ƙasa.
To, akramakallah ya gajiya.
Na'am, masha Allah, masha Allah. Yanzu muryanku ya yi kyau sosai, muna sauraron ku. Fatan kuna lafiya.
Masha Allah. Lafiya lau, Alhaji Gambo Saminaka.
To masha Allah. Malam Alhaji Gambo, fatan kuna lafiya, ya ayyuka?
Lafiya alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya iyali. Wani gudunmawa za ku bayar ko kuma tambaya a shirin namu dai insha Allah muna maraba da shi.
Fatan mu dai muna gaida su malam da gabatar da wannan shirye-shirye.
Na'am. To akramakallah, ana miƙo muku gaisuwa.
To muna ansa, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah.
Eh, ta insha Allah da sauran al'umma duka a gaida mana su Malam Yusuf da Jodi duka insha Allah.
To insha Allah kowa zai ji Malam Alhaji Gambo.
Da fatan muna taya kowa juyayi da muke ciki.
Na'am. To insha Allah.
Fatan Allah ya tabbatar da mu.
To insha Allah, amin summa amin, ya tabbatar da duka-dukanmu baki ɗaya.
To mun gode sosai, a gai mana da 'yan uwa.
To insha Allah kowa zai ji Alhaji Gambo Saminaka. Muna godiya da kira kuma Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa na kallon shirye-shiryen ita wannan tasha mai albarka insha Allah.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah, mun gode.
Muna godiya sosai. Allah saka da alkhairi.
To masha Allah, mun gode mama. Allah ya taimaka, a gaida gida.
Na'am, to insha Allah. To ilahi ya rab insha Allah. To muna godiya daga Alhaji Gambo Saminaka, muna godiya, Allah saka da alkhairi. To akramakallah, yau dai masu filin suna ta shigowa, alhamdulillah, suna ta miƙo gaisuwa.
Malam Yahaya. Eh, ba damuwa ai da ai wannan afwan.
To Allah saka musu da alkhairi. Na'am.
Don haka idan ya kasance ta faru wannan alaƙa ɗin an samar da ita da wannan kaifiya ɗin da wannan ta wannan hanya ɗin da ya kasance malam ya mana bayani, yake cewa ita ake kira da menene?
Na'am.
Alwada'u ta'yini.
Na'am.
Amma ya ce akwai hanya ta biyu kuma wadda ake bi ita ma domin ya kasance an samar ko an haƙaƙar da alwada'u, eh, an samar da an haƙaƙar da
Da ita wannan alaƙa ɗin. Na'am. Kamar muna da kira.
khair.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Fatan kuna lafiya.
Malam Ashalau Malam Yahaya.
Almajiri, barkanmu dai da warhaka.
Ya ƙoƙarin ku.
Alhamdulillah. Muna tare da wani malami ne.
Kuna tare da Hussein Ramun Kura.
To Malam Hussein Ramun Kura, barka dai. Fatan kuna lafiya, ya ayyuka?
Ta lafiya kalau alhamdulillah.
To masha Allah, wani gudunmawa ko wane tambaya kuke ta ɗauke da shi a cikin shi wannan fili namu mai tarin albarka? Ko ƙarin bayani akan matsalolin da malam ya tattauna da sauransu.
Mun kira ne ƙwarai kuwa, mun kira ne mu ma malam godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wannan tasha Allah ya mata albarka, muna jin daɗin ku.
To malam. To masha Allah, Malam Hussaini suna godiya, suna miƙo gaisuwa insha Allah.
To Malam Hussein, mu ma mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To Malam Hussaini, barkanmu dai da warhaka, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. Ya ƙarasa komaji tare da kasancewa tare da shirye-shiryen wannan tasha mai albarka insha Allah, muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi. Na'am.
Malam Yahaya, sai ya kasance malam ya ambata mana cewar bayan wannan da ya yi mana bayani akwai kuma hanya ta biyu wadda take haƙaƙar da yadda aka samar da lafazi akan ma'ana.
Na'am. Na'am.
Alwada'u kenan. Yake cewa ita ce hanyar da ya kasance an samar da lafazi, an samar da alaƙa sababiyya tsakanin lafazi da ma'ana ta hanyar yawan aiki da lafazi ɗin akan wannan ma'ana ɗin.
Da ma'ana. Ma'ana ɗin.
Amma ta yaya? Ta yadda ya kasance ita idan ya kasance yawan ambato ko kuma yawan ta'amuli, isti'mal kenan, da lafazi akan wata ma'ana yana samar da alaƙa tsakanin wannan lafazi ɗin da ma'ana wadda za ta kasance alaƙa sababiyya, ta yadda ya kasance ana ambaton wannan lafazi ɗin zai kasance an hakaito wannan ma'ana ɗin.
Na'am. Na'am.
Amma ba wani ne ya zo ya samar da wannan lafazi ɗin ba, ta yadda ya kasance ita shi lafazi ɗin ne a kan kansa sakamakon wani yanayi da ya kasance an samu kai a ciki sai ya kasance lafazi ɗin ya samar da kansa ta yadda zai zo da wata ma'anar da Yanzu yawaituwar amfanuwa da wannan lafazi din akan wannan ma'ana din sai ya samar da wannan alaƙa din tsakanin wannan lafazi din da wannan ma'ana din.
Na'am. Da wannan ma'ana. Na'am.
Ita wannan shi wannan ko kuma ita wannan amaliya din me ake kiranta a ilmance?
Na'am.
Shine suke kiranta da alwada'u ta'ayyuni.
Na'am.
Alwada'u ta'ayyuni, ta yadda ya kasance lafazi ne yake samar da wannan ma'ana din sakamakon menene?
Na'am.
Yawan ambato ko kuma yawan amfani da wannan lafazi din akan wannan ma'ana din.
Ma'ana. Na'am.
Ta yaya? Ta yadda malam ya ba mu misali da cewar ɗabi'ar ɗan adam a lokacin da ya ce ah, ɗabi'arsa tana yin nuni da cewar akwai wani zafi da yake ji.
Na'am. Na'am.
Wannan ah ɗin, lokacin da wannan kalmar ta ah take fitowa daga bakinsa, to yana yin nuni da cewar menene? Akwai wani yanayi da yake ciki wanda ya kasance ba mai daɗi ba.
Bai ma daɗi ba.
Wannan rashin daɗi ɗin kuma ya taƙaitu ga abin da ya kasance menene?
Na'am.
Zafi ne.
Na'am.
To a lokacin da ya kasance ta maimaitu istimal, an ta amfani da wannan kalmar ko kuma wannan lafazi ɗin na a wannan maurid ɗin ko kuma a wannan hala ɗin ta lokacin da ake jin zafi.
Kalma ɗin. Na'am. Na'am. Kamar muna da baƙo. Salamu alaikum.
Na'am.
Kamar muna da baƙo. Salamu alaikum wa rahmatullah. To kamar dai ba ma jin sautin wanda ya kira. Salamu alaikum. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Na'am, masha Allah. Akramakallah, barkanmu da warhaka.
Barka da gida al'amura.
Alhamdulillah, ya iyalai, ya kowa da kowa.
Assalamu wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Na'am, muna tare da wani malami.
Eh, malam, muna jin ku.
Na'am, mu ma muna sauraron ku akramakallah.
Wa alaikum.
Muna tare da wani malami ne.
Yawa, to malam Abdulrashid Abdulaziz Muhammad Jos.
Abdulrashid.
Eh, Abdulaziz Muhammad
Na'am, Abdulaziz Muhammad daga wani gari?
Daga Jos.
Na'am, Malam Abdulaziz. Fatan kuna lafiya.
Eh, lafiya alhamdulillah.
To masha Allah.
Na wato malam, wata tambaya ce.
Wani gudunmawa ko tambaya? Na'am.
Eh, to tambaya na a nan shine, akramakallahu, kana ji ba?
Eh, muna jin ku sosai.
A lokacin waƙiyar Karbala
Na'am.
akwai bayan su la'anannu sun riga sun gama ɓannar sun tafi.
Na'am.
Sun bar gangan jikin Imam Hussein alaihi salam a filin Karbala.
Na'am.
To tambayar da muke shi ne, daga lokacin da malam an samu waɗanda suka daga baya suka zo suka ɗauki shi Imam suka tashi, ko kuma kawai a gurin da haka aka bar shi, Allah ta'ala ne kawai ya ikonsa?
Na'am. To insha Allah.
Eh, shi ne muke muna.
To tambayar Malam Abdulaziz. To insha Allah, Malam Abdulaziz Jos, Malam ya ji tambayan ku kuma cewa za mu ɗan yi wani tambihi sai ya zanto cewa kamar akwai shirye-shiryen da suka shafi Ashura, waɗanda su waɗannan shirye-shiryen na Ashura ne, kamar wannan abu ne wanda ya shafi fiƙihu da usul wanda malam yake koyar da mu, amma ban sani ba ko malam zai iya amsa tambaya ɗin wanda shi ya yi a shi wannan filin namu.
Na'am. Eh, tambayan ku.
Tambayar shi shine cewa bayan waƙi'a ta Ashura, cewa bayan duk wannan ɓarna ɗin da ya zamto an yi bayan su kuwa a abun nan gadon bayan su Imam da shaidai da sauransu, to bayan kowa ya tafi, yana tambaya su wane ne su zo suka yi misali jana'izar su Imam, ko kuma ƙudura ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma akwai waɗanda suka zo suka zanto sun yi wannan jana'iza ɗin. To gashi kuma muna da wani akan layi.
Na'am. Khairan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. To kamar ba ma jin sautin shi wannan na yanzu. Salamu alaikum. To da fatan za a ƙara kiran mu saboda lallai ba ma jin sautin ku. Salamu alaikum. To kamar dai mun rasa shi wanda yake kan layi. To gashi ma dai lokacin namu saura minti 2.
Khairan.
To ba mu san ko ita wannan tambayar ta ko a gurguje.
Na'am, shi wannan ai Malam Yahaya, a gurguje a bayyane yake cewar akwai waɗanda suka yi shirya Imam kuma ya kasance sun masa sutura har ya kasance sun binne shi.
Na'am.
Dalili akan haka shine yanzu yanda ya kasance kabarin sa yana nan.
Na'am.
Kuma kabarin sa kaga ya kasance a guri din, duk da a inda aka shahadantar da shi da inda aka binne shi ya kasance kamar ba wani guri ne mai nisa ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na farko kenan, wujudin samuwar kabarinsa a wannan guri din yake nuni cewar akwai wanda suka yi masa, ba haka nan kawai ya kasance an tafi an bar shi ba.
Na'am. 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 Da su da sauran sahabbai ɗin. Na'am.
Na'am, da su da sauran sahabbai. Sannan kuma ƙari akan haka, na'am, an kashe duka mazaje da sauransu, amma ba yana yin nuni cewar duka iyalan Imam Husaini wa bi shaklin am iyalan fiyayyen halitta gabaki ɗaya aka kashe ba. Bal ya kasance cewar su wannan azaliman lokaci din sun kama wasu sun tafi da su har Sham da makamantan irin wannan.
Na'am.
Sannan kuma da suka tafi da su Sham ai sun dawo.
Na'am.
Kaga ko da bahasin cewar gangar jiki da kan Imam Husaini ya aka yi, misali aka haɗa su, an haɗa ko ba haɗa ba da sauransu, duk da akwai zance da yawa a wannan guri ɗin. Akwai wanda suke ganin cewar an sitarta jiki mai tsarki ɗin ne sannan daga baya aka kawo kai ɗin ko kuma wani abu makamancin haka. Amma dai ya kasance a natijar da za mu kai gare ta shine an dawo da kansa mai albarka, ya kasance an haɗe da gangar jiki ɗin kuma an binne a wannan guri ɗin, kuma akwai waɗanda ya kasance sun tashi da wannan aiki ɗin.
Shin aiki ɗin.
Wanda shahid a nan guri ɗin shine yadda ya kasance guda biyu, yadda ya kasance an binne shi a guri ɗin da kuma yadda ya kasance an kashe al'umma ko kuma sahabbai ko kuma rundunar Imam Hussein. Amma ba yana nuni da cewar kowa da komai ya kasance an kashe ba.
An kai.
Dalili aka ko yadda ya kasance azzalumai din sun yi gaba ko kuma sun tafi da iyalan nasa. Daga ciki kuma akwai Imam Zainal Abidin, wanda kaga shi ne yake da aulawiya, balma wazifarsa ne na shirya shi Imam Hussein. Sakamakon me? Sakamakon cewar su a imma wanda yake ba sharra al'amarinsu a irin wannan guri din sai imami wanda ya kasance mai tsarki, wanda yake da yanci da walwalar da ɗahara ko tsarkin ya kasance ya iya basharar taɓa gangar jikinsu da kuma kallon gangar jikinsu.
Sai na'am. Na'am.
Wannan shine a taƙaice. Amma tafasil waye yayi, a ina aka yi, su waye suka yi, a wani lokaci aka yi, da kaifiyar da aka yi, wannan bahasi yana a mahallinsa.
Na'am.
Idan akwai majal ko dama wani lokaci din sai ya kasance an yi wannan bayani.
Mhm. To insha Allah. To muna fatan da shi wannan mai tambaya ɗin ya ɗan ji a taƙaice, kuma muna fata idan aka ƙara samun majal ɗin ko kuma idan suna kallon shirye-shirye wanda suka shafi na Ashura ɗin, sai ya zamto sun yi tambaya kai tsaye domin su sami bayani gamsasshe insha Allah. To a nan ne dai shirin namu, ko na ce filin namu, ya kawo ƙarshe. A madadin shi babban bakon namu wanda ke gabatar da shiri ɗin a kodayaushe, wato a Sheikh Abdulrahman Adam, da ni da nake jagorantar shiri ɗin Yahya Yusuf Saminaka, a nan ne muke muku bankwana tare da fatan sake kasancewa tare da ku a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.